Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ma mun sake shigowa cikin wannan kasuwa ta baje koli, wato Trade Fair, karo na uku, ta inda za mu tattauna da mutanen cikin wannan kasuwa. Wannan shiri yana zuwar muku daga Idon Matambayi Network. Sunana Habiba Abdullahi Ibrahim, ni ce wadda zan jagori wannan shirin. Masu kallo, ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar mu za ta kasance a cikin wannan kasuwa ta baje koli. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, a yanzu ga mu mun shigo shagon Ummu Sulaim Luxury Collection, ta inda muka shigo domin tattaunawa da ita dangane da irin abubuwan da take siyarwa a cikin wannan kasuwa ta baje koli. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka shigo cikin wannan kasuwa ne, to yanzu mun ga nau'ikan kayayyaki daga gare ki wanda kuke siyarwa a wannan shago naku cikin wannan kasuwa ta baje koli. Na san masu kallo za su so su ji daga gare ki, shin wane irin kayayyaki ne kuke siyarwa?
Eh to, a gaskiya muna sai da zannuwan gado kala-kala da barguna har da kayan kicin ma duk muna haɗawa muna sai da su.
To, kamar yadda kika gaya wa masu kallo nau'ikan abubuwan da kike siyarwa, shin ya farashin naku yake? Kasancewar ƙarshen shekara ne, ana cewa ai ana bonanza, ana bonanza, shin kuma kuna daga cikin waɗanda suka yi wannan bonanza ta ƙarshen shekara?
Eh, gaskiya muna daga cikin wayanda suke wannan bonanza ta ƙarshen shekara, saboda muna ba da kayan a farashi ne mai sauƙi yadda kowa zai siya zai ji daɗinsa insha Allahu.
To, ga masu buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyakin da kuke siyarwa, idan suna buƙata a cikin wannan kasuwa za su shigo ne su same ku, ko kuma bayan nan kuna da wani guri ta inda masu kallo za su so su tuntuɓe ku domin siyan nau'ikan kayan da kuke siyarwa?
Wanda ya ga zai zo nan, muna nan. Wanda ya kuma muna da shago ne a ƙofar Wambai kan titin IBB na Wambai kenan. Sai kuma nambar wayar mu 081 68 74 40 15. Duk wanda yake neman mu zai iya kiran mu ko kuma zai iya mana magana ta WhatsApp. Za mu tura masa.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin Ummu Sulaim Luxury Collection dangane da irin abubuwan da take siyarwa, ina fata za ku shigo cikin wannan shago nata domin kuma ku kasance da wannan tagomashi da suka yi na bonanza na wannan shekara a cikin wannan kasuwa ta Trade Fair. Masu kallo, kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, ku yi following ɗinmu a Instagram, Facebook, TikTok da ma sauran kafafen sada zumunta a Idon Matambayi Network. Masu kallo, mun gode. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan kasuwa ta baje koli, a yanzu mun shigo cikin shagon Shodeko Enterprise, ta inda za mu tattauna da shi dangane da irin abubuwan da yake siyarwa a cikin wannan shago duka a cikin wannan kasuwa ta baje koli. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, kamar yadda muka shigo cikin wannan kasuwa a yanzu ga mu mun shigo cikin wannan shago naka. Na san masu kallon mu su ma sun ga abubuwan da kake siyarwa, amma Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ka gaya wa masu kallo irin nau'ikan abubuwan da kake siyarwa.
To, salamu alaikum. Abubuwan da muke siyarwa, farko dai akwai frame. Frame ɗin nan kuma kala-kala ne. Akwai frame wanda yake masu addu'o'i da surorin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Akwai irin wanda suke ko za ka ga Allahu Muhammadu, Ayatul Kursiyu. Sannan akwai frames waɗanda muke siyarwa wanda su kuma zane ne na kamar art ne na fulawoyi da sauran dai abubuwa da suke bada sha'awa. Sannan akwai artificial flower, irin kamar flower wanda ake ta ado, ita ma muna siyarwa. Akwai standard wadda take ta tsaye ake ajiyewa a falo. Akwai kuma 'yan ƙanana wanda ake ɗora su a kan shawl ko kan TV stand da sauran abubuwa. Sannan akwai agoguna, muna sayar da agogo, shi ma akwai standard wanda ake ajiyewa a falo. Sannan akwai agoguna manya da ƙanana wanda ake sakawa a jikin bango. Sannan akwai burner wadda ake sawa ta turare. Akwai humidifier ita ma wadda ake sa turaren ruwa. Sannan muna sayar da diffuser ita ma da ana ado da ita, kuma turare ne shi ma yana sa wuri yayi ƙamshi. To, akwai dai ire-iren abubuwa wanda suke na decoration ne, wanda suke suna ƙayata ɗaki ko falo da ire-irensu.
To masha Allahu, masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin Shodeko Enterprise da inda ya gaya muku irin abubuwan da suke siyarwa, ni ma na gani da idona dangane da irin abubuwan da yake siyarwa. Na san masu kallo za su so su san shin idan suna buƙatar nau'ikan waɗannan kaya naka, kamar yadda ka lissafa mana, kaya ne na adon ɗaki, yadda kowace mace tana so ta gwangwaje ɗakinta da wannan kaya na ado, shin a ina za su same ku?
Eh, muna nan a Kano, Zoo Road, a Maria Plaza, number 17, yana kallon Sahad Store. Sai number waya 070 60 89 50 89.
To masu kallo, ina fata za ku shigo cikin wannan shago na Shodeko Enterprise domin kuma ku gwangwaje ɗakin ku da irin kayayyakin da na gani a cikin wannan shago nashi. Kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, ku yi following ɗinmu a Instagram, YouTube, Facebook da ma sauran kafafen sada zumunta @IdonMatambayiNetwork. Masu kallo, sai an jima. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gani a cikin shagon Alhaji Umar Daham Sabuwar India, inda muka shigo cikin wannan shago nasa domin tattaunawa da shi dangane da irin abubuwan da yake siyarwa. Ni ma dai na gani, amma na san masu kallo za su so su ji daga bakinsa shin wane irin nau'ikan abubuwa yake siyarwa a cikin dai wannan kasuwa ta baje koli. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, jama'ar jihar Kano da kewaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Suna Alhaji Umar Daham, dan Amar House, Rijiyar Lemu, Sabuwar India. Alhamdulillah, mun zo muku da kayayyaki kala-kala kamar takalma da jakunkuna da turaruka da hodoji da man shafawa da kuma rigunan yara da na manya, blouse kenan, da kuma dogayen riguna. Sannan kuma muna da kayayyaki abin da ya danganci dukkan kayan aure ga baki ɗaya. Muna da takalma da jakunkuna da akwatuna da brassiere, skirt, vest, pants, sleeping dress, duka complete set na kayan aure insha Allah duka mun kawo muku, kuma a cikin farashi mai sauƙi, domin mun soke farashi 25% a cikin 100 insha Allah. Muna nan a cikin kasuwar baje koli da ake yi, kasuwar duniya da ke nan bayan Shoprite, a Alhaji Aminu Ɗantata House. Insha Allah muna nan har yanzu muna cin kasuwar, kuma mun zo muku da kayayyaki masu farashi da kyau sosai sosai in Allah ya yarda.
To masha Allahu, masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin Alhaji Umar Daham Sabuwar India, inda ya gaya muku nau'ikan abubuwan da yake siyarwa, kamar yadda ni ma yanzu nake cikin shagonsa na ga abubuwa na ado. Dukkan wata mace da take buƙatar ta gwangwaje ka ɗakinta da jikinta da abubuwa na ado, ya kamata ta shigo cikin wannan shago nasa domin ta kasance ɗaya daga cikin mata waɗanda ake kira da 'yan mata masu capacity. Masu kallo, na san za su so su ji shin idan suna buƙatar ka, ka gaya musu adireshin ka, ta wace nambar waya za su same ka?
To alhamdulillah, akwai lambar wayar da muke amfani da ita, ita ce WhatsApp number kenan. Ita ce 080 6788 7438, 080 67 88 74 38, ita ce WhatsApp number. Sannan akwai number kuma normal, ita ce 070 48 61 64 51. Insha Allahu duk inda ka neme mu za mu amsa maka, kuma duk inda kake buƙata a kai ma kaya za mu kai maka cikin faɗin Kano da kewaye. Mutanen kewaye, mutanen Nijar ma muna mu'amala da su, mutanen Togo, mutanen Burkina, mutanen Kwatano, duka insha Allah gabaki ɗaya. Mutanen Maiduguri da Yobe da kuma Adamawa da Taraba su ma muna sauraron su. Akwai Alhaji Umar Daham ya saki wannan promo daga nan har zuwa sabuwar shekara. Insha Allah muna da farashi mai kyau da muka sauke, kuma wannan 25% ɗin da muka cire yana nan, ko da mun tashi nan an bi mu can inda muke, Rijiyar Lemu, Sabuwar Inda, Dan Amar House, hakan nan insha Allah muna da wannan farashin, kuma za mu bada daidai da yadda muke bada a nan cikin Trade Fair. Muna buƙatar masu buƙata su garzayo, su yi ƙoƙari su shigo su kwashi wannan garaɓasa da muke saki a cikin wannan kasuwa ta baje koli mai albarka. Na godiya sosai sosai, masha Allah.
To masu kallo, kun dai ji daga bakinsa, ya gaya muku nau'ikan kayan da yake siyarwa da ma gaya muku cewar sun yi rangwame na kaso 25 a cikin kayayyakin da suke siyarwa na farashin kowane kaya. Ina fata za ku shigo cikin wannan shago nasa domin kuma ku kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan tagomashi na rangwame da suka yi da ake gudanarwa a cikin wannan kasuwa ta baje koli. Kar ku manta ku yi following ɗin mu a kowane kafafen sada zumunta @IdonMatambayiNetwork. Masu kallo, mun gode. Masu kallo, har a yanzu dai muna cikin wannan kasuwa ta Trade Fair, inda muka yi nutso cikin wannan kasuwa. A yanzu gashi mun shigo cikin shagon Sulaiman Ken daga Senegal, inda za mu ji irin nau'ikan abubuwan da yake siyarwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah, masu kallon mu. Mu dai mutanen Senegal ne, mun taho daga Senegal ne domin mu kawo hajar mu cikin wannan kasuwa. Kamar yadda kuke gani, muna sai da kaya Senegalese ɗinkakku, kama daga shadda, Kampala, dry lace, ga su nan dai kala-kala dai, design na Senegal. Insha Allah. Ko ba ma wannan kasuwar ba, idan ma kasuwar ta ƙare, da yake kasuwa ce ta ɗan lokaci, muna da shago a nan opposite Gidan Bari, Zoo Road kenan, Mariya Plaza opposite Gidan Bari. Muna da shago insha Allah.
Kamar yadda ka gaya wa masu kallo irin abubuwan da kuke siyarwa da ma gaya musu cewar ku fa daga Senegal kuka zo cikin wannan kasuwa, inda kuke baje kolin hajar ku na kayayyaki na ado, dukkan wanda yake buƙatar kaya irin naku, ka faɗi inda zai same ku. Shin ta wace nambar waya za a same ku, ko kuma a'a, kuna da wani handles ne a kafafen sada zumunta ta inda za a tuntuɓe ku?
Eh to, akwai dai number waya da za a same mu, wata ita ce 090, sorry, 081 sai 090 53 150.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin Suleiman Ken daga Senegal, inda ya gaya muku irin abubuwan da yake siyarwa, ni ma gashi na gani da idona, na ga kayayyaki na gwangwajewa, na kece raini, na shiga taron manyan mata. Dukkan wata mace da take buƙatar nau'ikan kayan su za ta shigo wannan shago nasu cikin kasuwar baje koli, a inda ya gaya muku cewar bayan wannan kasuwa suna da shago a wani waje da za ku tuntuɓe su domin neman nau'ikan abubuwan da yake siyarwa. Masu kallo, kar ku manta ku yi following ɗinmu a kowane handles @IdonMatambayiNetwork. Masu kallo, mun gode.
Kamar yadda kuke gani, a yanzu ga mu a shagon Amira Fabric and Kiddies, inda za mu tattauna da mai shagon shi kanshi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji da me da me ake saidawa a shagon nan.
To, a shagon Amira Fabric and Kiddies muna dealing da Senegalese ne, su laces, su atamfa, su zanuwa, takalma, takalmi, takalma, jeka, su mayafi da wasu abubuwa da yawa, har da kayan yara ma.
To kamar yadda, me ya jawo ra'ayin ku kuka shigo wannan kasuwa ta Trade Fair?
To, kasuwan Trade Fair an faɗa kasuwan baje koli ne da za a zo a yi ciniki. Mutane da yawa suna zuwa daga guri daban-daban a zuwa haɗu a guri ɗaya a yi ciniki, kuma masha Allah akwai ciniki sosai. So dalilin da muka zo nan ne, kuma ba zuwan mu na farko ba ne. Muna zuwa kowane shekara, muna zuwa Trade Fair, muna zo mu baza kayan mu irin inda kika gani, za mu zo mu baza kayan mu, mu yi cinikin mu.
To kamar yadda yanzu kasancewar ƙarshen shekara ne, shin akwai wani percentage da kuka rage wa al'umma don ganin cewa sun shigo?
Eh, yanzu muna promo yanzu. Currently we are on promo. Yanzu al'umma yanzu sun zo za su samu kaya masu Senegalese iri-iri, kuma muna promo ba tsada, za su samu a ƙaramin prices, kuma akwai discount sosai.
To za ku iya faɗa mana adireshin ko da kun tashi daga nan gurin, a inda al'umma za su je su same ku har
In mun tashi daga nan, muna da shago a Abuja, kuma muna waybill, muna da number da za mu bayar, kuma ko ina kake a Nigeria, ko Kano ko Kaduna ko ina ne, muna posting a social media irin inda zaka je ki zaba kayanki. Bayan ki zaba kayanki online via platform namu, sai mu miki waybill.
To.
To, lambar wayar fa da za a samu?
Lambar wayar mu a WhatsApp 080 65 24 00 93.
To masu kallo, kamar da yanda kuka ji daga bakin wakilin Amira Fabric and Kiddies, kamar yadda kuka ji suna sai da abubuwan mata daban-daban. Muna fata mata 'yan kwalisa su taho wannan shago domin su samu tasu garaɓasar. Za ku iya bibiyar mu a Idon Matambayi Network, kama daga Facebook, TikTok, Instagram da dai sauransu. Mun gode, sai kun zo.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Abin da Nake Sayarwa, wanda muka saba kawo muku kai tsaye daga wannan fanni, ko in ce daga wannan kafa ta Idon Matambayi Network, wanda muke kawo muku yadda ke wakana daga wasu da suke amfani da ko kuma suke kasuwanci na kayansu ko na kamfanin su nau'i daban-daban. A yau muna tare da wani mashahurin kamfani wanda ya zo da abin mamaki, wanda za mu kasance tare da shi kuma ya mana bayani kai tsaye irin abubuwan da yake samarwa, wanda ma iya cewa ba zan cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu je ga shi mamallakin wannan kamfani, wato Malam Abdulrashid Ibrahim Wambai, domin ya mana cikakken bayani na irin kayan da suke samarwa. Malam Abdulrashid, muna maka barka da shigowa.
To, amin wa alaikum salam mai gida. Ina wa jama'a sallama kamar yadda aka saba. Yau na kawo mana abu ne da kowa ya san shi, kuma abu ne da kowa yake amfani da shi, shine kuli-kuli.
Kuli-kuli.
Eh.
Madalla.
Yawa.
Abin mamaki, ma iya cewa kuli-kuli gashi an sarrafa shi ta nau'in da na iya cewa wannan shine karo na farko da na ga irin wannan sarrafawa. Yaya tafiyar da aikin wannan kamfani yake?
Eh to, wannan kamfani dai ta yi dogon nazari da hasashe, ganin yadda ake sai da kuli-kuli, zaka ga an zuba a faranti, an zuba a daro ko a baro, kura na hawa, kuda suna hawa, babu tsafta dai cikinsa. Kuma hakan yakan kawo ko da wani ya ci ya haifar masa da wata damuwa da zai taɓa lafiyarsa, wanda kuma hakan koma baya ne ga al'umma. To wannan ya sa muka yi nazarin mu packaging wannan kuli-kuli mai suna Arhajis Peanut Crackers. Shi wannan kuli-kuli an tsaftace shi kuma an inganta shi, an sa masa sinadaran da ya kamata a sa masu gina jiki da ƙara lafiya. Ita kanta kuli-kulin dama tana fat and oil ne. Yana da kyau a jikin ɗan adam. To bayan haka akwai wa'insu spices ɗin da muka haɗa su saboda su ƙara wa abin armashi da kuma amfanin ɗan adam.
Wato ba ma iya packaging ɗin da aka sa a leda aka rubuta suna ba.
Eh.
Sinadaran da ke ciki ma ya bambanta da sauran wanda ake ci kenan.
Tabbas wannan haka yake.
To misali idan mutane na buƙatar wannan kuli-kuli naku, ma iya cewa zan so ka ƙara maimaita sunan wato kamfanin, wanda duk wanda yake neman shi kai tsaye zai je tambaya.
Eh to, wannan kuli-kuli sunanta Arhajis Peanut Crackers.
Alhajis Peanut Crackers.
Arhajis Peanut Crackers.
Alhajis.
Eh.
Yau wato masha Allah. To ga wanda yake buƙatar ya kira waya idan bai samu dama ko kuma baya kusa da ku, shin a ina za a same ku?
Eh to, akwai namban waya. Namban wayar tamu ita ce 07068645712, ko kuma a neme mu a 08152547571, ko ta hanyar WhatsApp, duk za a same mu da wannan namba.
To idan muka koma baya, kafin, akwai wani waje da kuka ware wanda ake zuwa a sai kayayyakin naku, shago ne ko kuma a wani waje ne ake zuwa a sai kaya?
Babu matsala, wannan muna da branch ɗin da muke kawo kaya, ko da kana buƙata za ka zo ka samu a nan tsakiyar Kano. Muna nan number 11 KB Ibrahim Umar Street by Zoo Road. Ina gani in ka zo gurin za ka samu kayan mu cikin aminci in Allah ya yarda, kuma za ka yaba, dan in ka ci kuli-kulin nan sai ka gayyaci wani ya zo ya neme ta.
To idan bana Kano kuma ina buƙatar in ci ƙuliƙulin kamfaninka, ya za na same shi?
A ta ko ina za ka same mu ta wannan layin namban waya da na bayar. In ka kira a ko ina kake za mu tura maka kaya cikin sauƙi kuma cikin aminci.
Kuna delivery kenan?
In Allah ya yarda, babu inda ba ma shigar da kaya.
To masha Allah, muna godiya da kayi mana cikakken bayani dangane da abubuwan da wannan kamfani naka yake samarwa, wanda ma iya cewa sabon salo ne kuma sabon tsari da aka shigo da shi. Gashi an yi packaging kuli-kuli a irin wannan abu, wanda ma iya cewa abubuwa ne wanda ake kawo da ƙasashen Turawa muka saba ganin ana sa su a wannan, amma gashi kamfanin ka ya samar, kuma ka bayyana cewa kana da lambar waya da kuma inda za a same ka, har ma delivery kana a duk inda ake da buƙata.
Duk inda ake
To muna godiya da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance da shi wannan kamfani da yake samar da wannan kuli-kuli a daidai wannan lokaci, da irin cikakkun bayanai da ya mana, wanda shi wannan shugaban kamfani Malam Abdulrashid Ibrahim Wambai yake yi mana cikakken bayani. Da fatan za ku ci gaba kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Abin da Nake Sayarwa. Musa Ado Musa sunana, nake cewa na barku lafiya.